مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gashi bayan sauraron karatun Alƙur'ani da muka yi da kuma buɗe taron da addu'a daga Alaramma Malam Ibrahim Abdulkarim, Allah ya saka da alkhairi. A daidai wannan lokaci Allah ya ƙaddari isowar shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da shi da Alaramma ma'aji na ƙasa Alaramma Malam Bala Yusuf Idris, da kuma Deputy Director General na Majalisar Agaji ta ƙasa Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq, da Daraktan Agaji na jihar Filato Malam Muhammad Rabi'u Musa, da shugaban majalisar malamai na wannan unguwa Malam Abdul Nasir Abubakar, da sauran jama'a waɗanda suka rufowa malam baya don zuwa a tarbi wannan baƙo na malam, wanda kamar yadda ɗazu na fara bayani, malam ya yi baƙo, kuma wannan baƙo malami ne na musulunci, malami ne mai wa'azi, inda duk ya sauka to sai ya yi karantarwa, don abin da ya saba kenan, kuma abin da yake yi kenan, kuma aikin shi kenan. Kuma alhamdulillah Allah ya sa wa karantarwar tashi albarka, don za ka ji a ƙarshen karantarwar a wasu garuruwa da yawa fastoci da manyan rabaren-rabaren ma suna karɓar musulunci. Allahu akbar, Allahu akbar. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya. Ban faɗa muku sunan malamin ba dan na san sananne ne a ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Shine Profesa Dawud Ojobi. Allahu akbar. Profesa ba baƙo bane a wannan unguwa, ba baƙo bane a wannan masallaci nan ƙofar makarantar School for Higher Islamic Studies da ke nan Sarkin Mangu, Jos, jihar Plateau a Najeriya. Dan ba za mu manta ba, a shekarun baya ya taɓa zuwa wannan masallaci ya yi karantarwa irin wannan. To muna godewa Allah, gashi yau Allah ya ƙaddari za a ƙara maimaita irin wannan aiki na kira zuwa ga addinin musulunci, wanda shi profesa kamar yadda na gaya muku dama aikin shi ne, kuma shi ma mai masaukin nashi wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa shi ma aikin shi ne. Don haka baƙon mai wa'azi ne ya sauka a wurin mai wa'azi. Don haka da wuya su gama tattaunawar tasu ba a taro jama'a sun zo sun yi aikin da suka saba ba na wa'azi. Da haka a daidai wannan lokaci a yanzu zan ba da abin magana zuwa ga babban baƙonmu Profesa Dawud Ojobi don ya gabatar abin da ke tare da shi na nasiha da karantarwa da ya saba yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya maka jagoranci, ya ba da nasara cikin wannan aikin. Kafin nan ga shugaban mataimakin darakta janar na agaji kuma wakilin gidan TV na Al-Irshad zai gabatar da jawabansa. Assalamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, a kuma irin wannan lokaci kuma wannan rana mai albarka da muka saba kawo muku abubuwa daban-daban na karantarwa ta wato karantarwa wacce ta shafi addinin musulunci cikin alkitabu wa sunna. Yau ma malam ya samu ainihin babban bako da ya kawo masa ziyara, wato shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wacce take da headquarter a nan cikin garin Jos, kuma a ofishin malam wanda a wannan gari wato na Jos, kuma a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, a kuma jihar Plateau a nan Najeriya. Wanda ya ziyarci malam, wannan mashhurin malami Wanda kowa na san zai yi tunanin wannan malami ne wannan. To malami ne mai albarka wanda yake karantarwa dare da rana, wato Professor Dawud Ojobi, inda ya ziyarci wato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Muna fata za a biyo mu cikin wannan shiri wato na Saƙon JIBWIS domin a ji irin abubuwan da su malam za su karantar da mu cikin yardar Allah. A biyo mu don a ga yadda karantarwa za ta kasance. Allah ya taimake mu.
Amin.
Dama ya ce na wuce.
Masala kai.
Za a baka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا أيها المسلمين.
Alaikum assalam.
Afuwa, yanda ni na yi shawara a zuciya na cewa ko saboda abubuwan da nake son fadan yana da yawa. Don haka ina shawara a kan cewa ko bayan an yi isha daga ƙarfe 8 za a da kai 10. To amma tun da yake ga yanda al'amarin za a iya zauna haka, dalili da ya sa nake so a nan Jos ni wannan kawo wannan wa'azi sai na yi shi a Jos. Jos nan da farkon lokacin da na rabu da Ahmed Deedat, wa'azin farkon da na yi a masallacin Gwaraga Bauchi. A nan malam ya sa aka yi kaset wanda wa'azi aka bayyana shi, shine kuma wa'azin farkon da na fara yi a cikin Najeriya, inda nake ce Maitatsine ba musulmi ba ne har ya mutu. Inda nake ce Bishop Saba Gregory shi ya wallafi Jawahir Ma'ani ba musulmi ba ne. Inda nake ce wanda ya fara Maulid Nabi da farkon ba musulmi ba ne, shine Bishop Hezekiah Volak. Duk ba musulmai ba ne. Amma kuma mu musulmi muna kashe kanmu a wa'azinsu. To malam ne ya baza shi har ma aka sa take cewa bazata. To don haka kuma an karbe ne, malam ne ya sa wa'azi na ya bunkasa. Don haka wannan nasarar da na yi a kwana nan, ina so in kawo shi a Jos. Sannan kuma 'yan wana 'yan da'awa na Jos din su rike su ci gaba da shi. Ni ne na wallafi littafi na ce Kiristanci ba addini ba ne. To littafin nan ya yi tasiri sosai. Idan kun ji 2022, bishop bishop guda 42 suka yi musulunta a Abuja, an sa muku a waya. To littafi na ne da ni ne ce Kiristanci ba addini ba ne, Kiristanci cult ne. To a sai wannan ne yanzu ba bai 42 kuma ba sun zama 74. A dalilin haka sai coci guda bakwai sun zama masallaci yanzu. To a sai yana da tasiri har yanzu. Archbishop na Canterbury na England, Canterbury, England, kwana nan ya yi resign. Ba retire, ana mutu a kai appointment ne, Papa ne, ba a retire, amma ya yi resign. Da ya karanta littafi na, har ma aka bukace ni, musulman INEC headquarters na Abuja, da suka aika mun da ticket in shiga jirgi daga Lagos. Ba ni da abin da zan shiga jirgi daga Lagos, da zan tafi in je Lagos zai shiga jirgi. Amma ticket din ya nuna daga Lagos zuwa Heathrow Airport a London. To da tashi daga Kaduna in je Lagos din, INEC headquarters suka taimake ni. To muka je muka yi ta interview da shi akan ko zai musulunta.
To amma na dawo shi yanzu kuma ika sake sa ni in sake komawa on 26, wato an yi Christmas da kwana ɗaya zan tafi. A wannan dalilin wa'azi na aka kila, an kira Zakir Naik a Cadbury, wato sorry, ba Cadbury ba, Madrid University, Madrid University of Theology, Spain. To sai cewa wani addini ne da a yi, wani addini ne ya fi dacewa, musulunci ne ko kristanci? Kuma wajen inda ana horin university da yake horin fastocinsu ne, Madrid Institute of Christian Theology. To akan ce Zakir Naik ke ce Professor Dauda ne zai ya dace je, domin ma member ne. A yanzu an shigo da ni fellowship, International Fellowship of the Islamic Da'awa. Don haka idan abu ya ɓace ko ni ake nema in je in yi. To da na tafi na kada su, musulunci ne addini.
Allah.
Yanda ni na fara ta Trinity nasu, Allah uku. Sun ce Allah uku. To Allah uku nan, to masafa ne suka da Allah uku. Ba ma'ana addini ba ne. Allah uku a gurin masafa ne, ba na addinin Allah ba ne. Allah bai taba cewa wani annabi ko Allah bai ce Allah uku ba. Ina da hujjoji 321 a duk a Bible. To shi ne ma na a nan. To sannan kuma aka kira ni irin shi Angola. Angola na idan gaga musulmi Angola, to bai mutum Angola ba ne.
Allah.
Ko Balarabe ne, ko Bahaushe ne, ko wasu dai musulmi da suke je gurin. Amma sai aka bukace ni tafi Angola. Da na tafi Angola, abin da suka fi so su ji cewa Jesus ma Allah ne. Sai na ce a'a, Jesus ba Allah ba ne. Ina da a cikin Bible, ba Qur'ani nake gaya musu ba, ba na yin musu wa'azi da Qur'ani, ba na yin wa'azi da Bible, abin nan, hadis. Sai Bible nake wa'azi. Yanzu ma da Bible zan muku wa'azi da gaya muku. Sannan kuma in kada su, sati na ɗaya na samu mutum 2,421 a cikin Angola.
Allah.
To yanzu kuma insha Allah in na tafi England a 26 December nan da yake zuwa, insha Allah za ku je labari. To amma abin da na yi a Madrid din, wa'azin da na yi a Madrid din, da shi ya gabatar da nasa akan cewa Christ, the word Christ metamorphosed into Christianity, wato an samu Christianity daga sunan wannan Christ din. Tambayan farkon da na yi mishi ne, to shi Christ din kanshi ya sani wannan sunan? An kira shi ko shi ya kira kanshi? Ko wani ya kira cewa za a yi ɗa mai wannan sunan haka, ko kuma addini zai zo da wannan sunan haka, ko Allah ya fada, wani annabi ya fada, ko shi kanshi ya fada? Aka ce a'a. To sai na ce to ni fa naka bai kai minti 30 ba fa, amma nawa sai an kai awa 3, 4 ba, don ina da hujjoji kamar haka. Musulunci ne addini.
Allah.
Musulunci ne addini. Na ɗaya, inda sai suka ce Allah uku ne. To daga cikin, a cikin akwai Bible a cikin jakan. Daga Genesis har zuwa Revelation, ba inda Bible ya ce Allah uku. Daga Genesis har zuwa Revelation, ba inda Bible ya ce Allah uku. Bible nawa kuma original ne, bai irin ne mai littafi da ya cire littafi guda bakwai daga ciki. Nasu yanzu 66 ne, ni nawa 73 ne. Ni nawa 73 ne. Wannan nawa ya fi shekara 60 yana tare da ni har ya lalace, amma ba na son ya da shi. Don na ya da shi ba zan samu irin shi ba. Wato Allah da ta'ala da kanshi, kowane annabi kuma ya riƙe haka. Daga kan Annabi Adamu. Annabi Adamu ya faɗa cikin the Book of Genesis chapter 3, ya ce Allah guda ɗaya ne.
Bai san Allah biyu ba. Amma me zai sa wani kamala zai daidaita kamalan shi da na mala'iku? Don mala'iku an halice su ne daga hazarash, wato hasken zatin Allah, haske ne aka halice su. Amma ni kuma an halice ni daga yumbun kasa. Ta yaya kamala na zai dan daidaitu da na mala'iku? To sai ya ce, bari in roki Allah wanda ya halice ni, shine kuma guda ɗaya. Me ya faɗa kenan? Bari in roki Allah wanda ya halice ni, shine kuma guda ɗaya, ya nuna mun yanda zan yi. To verse 3, abin, chapter 3 verse 21, Annabi Adamu sai ya ce, lailai na yada Allah mahalicin kowa da komi, kai ka halicci sama da kasa ba tare da mataimaki ba. Na yada zan yi amfani da ruwa. Kaga dalilin da Annabi Adamu ya fara amfani da ruwa kenan. Kaga kalmomin Annabi Adamu nan ya nuna Allah biyu? Waye farkon mutum da Allah ya halitta?
Annabi Adam.
Kaga kalmomin shi bai nuna Allah biyu ba ko? Mu dawo kan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce a cikin the book of Number chapter 13 verse 1, Annabi Nuhu ya ce, Allah, kai ne Allah wanda ya halice sama da kasa bai tare da mataimaki ba. To ka nuna mun abin da za yi da ni da mutane na mu samu tsira daga azabanka. Kaga Annabi Adamu nan ya kira Allah ɗaya ne ko? To sannan kuma dukkan annabawa gaba ɗaya ba annabi wanda ya ce Allah biyu. Ina ne Christian suka samu Allah biyu? Ba annabin da ya ce Allah biyu. Ina Christian? Abin da nake faɗa can kina nake gaya muku fa. Dan ina ne Christian suka samu Allah biyu? Bari mu duba dai ga yanda al'amarin ya fara kasancewa. Ina Christian suka samu Allah biyu? Mu duba ga abin da Annabi Nuhu, Annabi Ishakun, na Annabi Ishaku ma ya fi. Ga abin da Annabi Ishaku yake faɗa a nan, the book of Isaiah chapter 43, mu duba verse 7. Yana cewa, "I created him in my glory, I have formed him and I have made him." Wanda duka ce shi Allah, Allah ya ce ni ne fa na halice shi, kuma a bisa adalci na na halice shi, kuma ni ne na halice shi, bisa adalci na na halice shi. Ya fara ce, "Even the one that is called by my name," duk wanda za ku ce shi ma Allah ne, to ni ne na halice shi, kuma bisa da adalci na na halice shi. Kaga nan Allah ya nuna shi, wato Annabi Ishaka ma ya shaida abin da annabawan wadancan suka faɗa ko? Mu duba verse 25, ya ce, "I, even I, I am the first and the last. Beside me there's no God." Ni ne farko, ni ne ƙarshe, tare da ni ba wani Allah. To ina aka samu Allah uku?
Babu.
Wallahi, wallahi, yan uwana musulmi, bai mun gani tungulku, wani ne kuka kira ne shugaban kasa na yanzu?
Bola Ahmed.
Ahmed Tinubu ya kalba daga hannun Buhari ko?
Eh.
To wallahi Allah bai kalba daga hannun wani Allah gabanin shi ba.
Allahu Akbar.
Kuma wallahi Allah bai zai je can ya hand over da wani Allah ba.
Allah.
Abin da ya nuna mana a nan kenan. To mu dawo yana almala na Christian gaba ɗaya. Sannan kuma ba kamar yadda na gaya muku, duka sunan Allah, Allah guda ɗaya ne, Allah guda ɗaya ne a cikin Bible, wuri 331, Allah ɗaya ne. Ina Christian sun samu Allah uku? Sannan kuma har yanzu Annabi Ishaka a cikin the book of 44 ya ce, ‘Yan dawa kuna ji ko?
Muna ji.
To, yana cewa, I am the first and I am the last, and beside me there's no God and no savior. Ni ne farko, ni ne ƙarshe, tare da ni ba wani Allah kuma ba wani mai taimako, sai ni kadai. Sai ni kadai. Sannan kuma idan suka ce Allah a uku ne, to lokacin da Allah yake fada a cikin the book of Genesis chapter 1, da yake cewa ni ne, cewa I created heaven and the earth with everything beneath them in 6 days, and I'm not tired. On the seventh day, I got tired and rested and reinvigorated. Subhanallah. Amma Qur'ani ya saba. Qur'ani ya ce, "Laqad khalaqna samawati wal ardi ma bainahuma fi sittati ayyamin ma masana min lughub."
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Karshen ayan ne dan ɗauka. Ma masana min lughub. Gajiya bai shafe mu ba. Wato Allah ya nuna bai gaji ba. Amma ga Allahnsu a nan, ko da yake bai shine molu a nan ba. Allahnsu ya nuna ya gaji. God got tired. Allah ya gaji. And rested. Allah ya huta. And reinvigorated. Allah ya sha ƙwaya.
Subhanallah.
To shin sun san Allah kenan? To amma kuma ga abin da hankali bai zai ɗauka ba. Al'amarin su kamar na mahaukata ne. Abin da hankali bai zai ɗauka ba. Wani rana ne Allah yake hutawa nan? Ran Lahadi ko? Eh? Ran Lahadi ne aka ce Allah yake hutawa ko? To, amma ran Lahadi nan yau Allah yana hutawa, amma su cika cocuna da suna duk ko ina coci da ba a yi sai ran Lahadi a cika. To, wa yake sauraron ku kuma? Allah kuma yana hutawa yau. Allah yana hutawa yau. Shi kuma kun ce yana hutawa. Ku kan kuma kun ce a huta. To Allah yana hutawa. Kuma yau nan kuma za a cika coci.
Subhanallah.
Ni lokacin da ina ABU wannan ina koyarwa, idan na fita daga cikin class na zo gida, ina ji salamu alaikum, ba na amsawa sai dai wanda na tabbata ce mai kawowa ne. In mai kawowa ne, ko ina bacci a tashe ni. Amma mai damuna, mai damuna a'a, ba zan tashi ba, ina hutawa. To amma Allah yana hutawa yau. Kuma a yau nan ne ko ina a cika coci, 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 ana kuma kiran Allah. Wa yake sauraron su a wannan ranar? To, amma wato Allah ya nuna nan a cikin Bible cewa shi ɗaya ne, ko da Allahnsu yana hutawan, amma ya kira kanshi shi ɗaya ne ko? Bai ce su biyu ba. Sannan kuma a lokacin da Allah ya ce ya yi sama da kasa, a lokacin akwai Annabi Isa an yi shi? Eh?
Ba yi shi ba.
A lokacin akwai mala'iku?
Babu.
To, wani capacity ne, tunda Allah daidai sai ukun, tunda gashi ya aikata shi kadai ya yi sama da kasa, ba Annabi Isa a lokaci, ba mala'iku. To, wani capacity ne da Allah ya yi wannan kuma, domin shi kadai ba zai iya yi ba kamar yadda suka gani. To, amma gashi ya halicci sama da kasa shi kadai a cikin abin ya zo, wannan kuma zancen ya zo a cikin the book of Matthew chapter 1 verse 13. Cewa Allah ne shi kadai ya halicci sama da kasa. A lokacin ba a haifi Annabi Isa ba. A lokacin ba a yi mala'iku ba. To shin Allah bai Allah ba kenan a lokacin? Ina tambayan ku. A'a, ba ku aji na.
Allah ne.
Wato, sanadiyyar mu na lecturori, tsohon lecturer, ba irin lecturer yanzu ba. Don lecturer yanzu suna da kansu ma suna sa ɗalibai su faɗi. Wanda bai yarda da su ba su faɗi, wanda bai sai handout ba ya faɗi. To ni bai yi wannan lecturer ba ne, ni musulmi ne.
Allahu Akbar.
Ni bai yi wannan lecturer ba ne. Me ya sa gwamnati da kansu suke ce OON, Officer of the Order of, Officer, sorry, OON, Officer of the Order of Niger? Aka bani wannan mukamin domin a class na Ba a faɗi. Yaro bai ya faɗi. 100% pass, 100% pass kowane shekara. Class na 100%, don bai na fita daga secondary school na zama lecturer ba ne, daga teacher training college ne. Ni teacher ne tun asali, ni teacher ne. Don haka na bambanta da sauran lecturori a yadda nake yi. Waɗanda ba su yi a sosai ba ɗin nan, to su ne abokai na kullum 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 ina tare da su, don ba na so a ce yaro guda ɗaya ya faɗi.
Allah.
Lecturori na yanzu da kansu ma suna fadowa da su, musamman ma 'yan mata da bai yarda da su ba a faɗi da ita. To amma ni ba hakan ba ne, ni musulmi ne, kuma ba na sai da handout. Har na shekara na 41 na koyarwa university, ban taba sai wa kowa handout ba. Handout corruption ne, handout bai kyau. Musulmi ana biya na, idan na nema research fee, duk abin da na nema university za su bani. Menene masa waya kuma an bani amanan sun koyar da su, menene kuma masa musu su za su sake saye wani takarda daban? Idan ina yin handout din, idan ina yin handout na yi kaman guda uku, sai in je in ce to kowa nan ku karɓa wannan, ku zo ku yi photostat a tsakanin.
Allah.
Kowa nan ku karɓa, ba na karɓa komi. Lecturori na yanzu da wani corruption ne, ba da kyau, ba musulmi, ba musulmi aikin musulunci ba ne. To saboda haka din ni da gaga na ko musulunci, wato na ɗauka musulunci addini ne bai da wasa ba. Kaga ni nan senior advocate of Nigeria ne, SAN ne, amma na je saboda tun daga lokacin da na shiga da'awa, tun daga 1993 da na shiga da'awa nan, na je wannan. Yanzu haka idan na fita kotu, ba ma caji. In na fita kotu, ko minti 30 ne na yi a kotu, miliyan 3 za ka bani. Ko na yi awa 1, miliyan 3 za ka bani. Ko awa nawa na yi, ko minti 5 ne kawai na yi a sunanka, na yi wakilce ka kan, miliyan 3 za ka bani. Amma saboda musulunci, kada wani ya zo ya ce ni ne na yi wannan laifi, amma ka je ka ce bai ni ba. Ni ne na yi kisa, amma ka ce bai ni ba. Ko ni ne na yi sata, yayin da na yi, na yi, amma ka ce bai ni ba. Idan na je na ce bai shi ba, shari'a ya kare, ko a tsakanina da Allah ma akwai sauran shari'a. To shi kuma kan shi, idan ya gani na on television screen ina wa'azi, zai ce, "Ai malamai ma haka suka yi, ga wanda na ce mishi ni na yi laifi ya je kare ni, ga shi kuma ya ga abin da yake." To tun daga lokacin na aje, ni musulmi ne. Kada ku kwatanta ni, amma na yanzu na fi kowa talauci. Amma kuma na ji daɗin haka ko na samu rahaman Allah.
Allah.
Don haka ba na wasa da addini. To shi yasa na mai da kaina wani guri man kwana a saman itace. Wani guri na tafi, wani guri je na tsaya na yi musu waƙa coci. Na kamar yadda Abdulkadir Geilani yake yi. Na tafi har Garana a can lokacin da ina University Basra a Iraq. Na je garin haihuwan shi, malamin kirki ne. Bai yanda 'yan Kadiriya suka doke shi ba. Idan shi yake yi na haka ni ma nake yi har yanzu. Inda shi yake yi, idan yamma ya yi, sai ya duba matattalin samari da 'yan mata, sai ya ɗauko mandiri, ya je gurin shi yana kada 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 kada, sai su taru. Idan suka taru sai a ajiye, ce Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, Allah ya ce a yi kaza. To kaga yana jawo hankalin su ne da wannan, bai mai da shi addini ba. To haka ni ma idan na je inda ba san ni ba, sai in rufe hulana har nan, kada wannan tabo ya bayyana. To sai in ta wakan coci, in ta wakan coci, sai a zo a taru. Idan aka ga taru, sai in soma cewa, to ga Bible ya ce annabawa duka sun yi tsarki, ya ba ma yi yanzu? Annabawa duka sun yi alwala, ya ba ma yi yanzu? Annabawa duka suna sallah, ya ba ma yi yanzu? Annabawa duka, mai hankali sai ya zo, in na faɗa sai su karanta. Don haka 'yan uwana musulmi, mu riƙe addini, mu yi, ku saurare ni, ku je in kuna gaya musu daga Bible, Qur'ani, ba za su saurare ku ba. In za ku gaya musu daga hadisi, bai yarda da hadisin ka ba.
Amma wannan hujjan da nake kawo wannan, ku like quotation da nake kawo, duk abin da zan faɗa zan kawo quotation din. Ku like, idan kuka like za ku yi ku taimaka musulunci da shi a gabansu.
Allahu akbar.
To sannan kuma, the Trinity itself cannot understood. Even imagine how can God be made of three. Ba wanda zai gane maganan Trinity nan. Su da kansu ma suka ce idan kana challenging Trinity, sai ce a'a, kai ba ka kunsu da mala'ika wanda zai sa ka fahimci wannan Trinity ba. Don haka bai zo gare mala'ika da zai sa ka fahimta bai zo gare ka ba tukuna. Wani mala'ika? St. Peter ya ce dukan maganan annabawa ba, no, the word of prophets are not ambiguous. Ba ɓoyayyen magana cikin maganan annabawa. Wani mala'ika ne zai sa? Don haka Trinity bai addini ba ne. Wato wannan ya zo a cikin the book of St. Peter chapter 3. Sannan kuma Christian Trinity is a swing between monotheism and polytheism. Wato suka ce three in one. Da farko lokacin da ba annabi Isan, ba mala'ikan, Allah ya shi ɗaya ne ko? Lokacin sai mu ce one in one kenan ko? To da aka zo aka yi mala'ikan, ba yi annabi Isa ba tukuna ko? To sai mu ce two in one kenan ko? To da annabi Isa kuma ya zo, sai aka samu three in one ko? To yanzu ba za mu samu four in one a gaba ba? Tun da addinin su yana cin gaba ne, ko Allah su ne yake cin gaba? Eh? To sannan kuma a lokacin da ana kunsa da annabi Isa a cikin cikin uwan, yanzu sai mu ce wani Allah kenan a cikin cikin uwar shi, wani Allah kenan yana cikin cikin uwar shi kenan ko? Idan Allah in mutum ne, idan ka ce yanzu kamar yadda malam yake nan a matsayin shi, a martaban shi, sai in ce ga jinjiri wanda yake a cikin uwar shi daidai yake da malam. Malam in yayi kara ba zai claims ba?
Zai yi.
Ba an ci zarafin shi ba?
An ci.
Wanda ba riga an haife shi ba fa, a ce daidai suke daidai wannan ko? Ba an ci zarafin shi ba?
An ci zarafi.
An ce assassination of, an ci zarafin shi ne. To ko kuma a lokacin da aka haifi annabi Isa, ina jinjiri, bai san komai ba, sai a ce Allah kenan wannan jinjiri ma shi ma Allah? Akwai hankali zai ɗauka?
Ina.
To annabi Isa da jinjiri ne a cikin the book of Matthew chapter 1 verse 1, cewa annabi Isa jinjiri ne. Sannan kuma annabi Isa jinjiri kuma Allah ya daidaito da jinjiri kenan. Akwai hankali a nan?
Babu.
Sannan kuma mu je har yanzu, Jesus was born, so he was a creature of God. Allah an halicce shi ne, don haka shi ma halitta ne, don an haife shi. Wanda aka haifa, aka gani zama halitta kenan. Waye sanadiyan haifuwan shi? Bai Allah ba? To, how can a creature united together to form a partner? Ya mahalicci da kuma abin halitta sai su manu har su zama ɗaya?
Ina.
Yana yiwa?
Ina.
Ta yaya za a yarda da haka?
Ba za a yi.
To don haka Kiristanci addinin mahaukata ne, da na masu hankali ba ne. Mai hankali bai zai taɓa yarda mahalicci da abin halitta su manu ba, su zama ɗaya ba.
Ba zai yi ba.
Ko kuma mu duba haka ne har yanzu, kamar yadda book of Matthew chapter 1 verse 1 ya ce din, a Jesus an haife shi, so he was not before his birth. Ko Jesus ɗin nan yana na kafin a haife shi, yana na da a duniya tukuna ya taimake Allah aka haife shi? Jesus yana duniya? Jesus yana duniya uku kafin a haifi uwar shi ma? Kafin a haifi kakan shi Imran ma? Don ana kiran shi cewa uwar shi ma ‘yar Imran ne. To, a Imran din A lokacin da aka haife shi, Allah ne ya halicce shi shi ma? Har ma kamar da aka ce jikokin Annabi Dawud ne. To, Annabi Dawud din ba Allah ya halicce ba? Annabi Isa yana na tare da Allah lokacin da aka halicce Annabi Dawud ne? To, ta yaya a yau yana kasance tare da Allah, sun manu, sun zama ɗaya, jiki ɗaya, one together with God in partner? To, lokaci ba san da Trinity nan ba, sanda Annabi Isa ya bar duniya da shekara 364 tukuna Trinity ya zo. Ba na so in saurin kai ku a wannan gurin. Bari in dan tattauna musu tukuna idan ba su da hankali. Emperor Constantine, to shi ne kakkashe mutane domin ya mai da Trinity addini a bayan Annabi Isa ya bar duniya da shekara 364. Ba na so in saurin kai gurin tukuna, in bi wannan sassaran tukuna. In ba su sani ba, ni na sani. Ba sa'a na, ba Christian pastor yau a Nigeria wanda yake sa'a na. Ba pastor yau a Nigeria wanda yake sa'a na. Na gama abin nan, PhD nawa 1957. Da yawan ku na ba haife su a lokacin ba. PhD Christian Theology 1957. A lokacin na shekara 27 kacal da haihuwa. Bai dace a bani mukami ba, don ban kai ga zan zama bishop ko a bani wani mukami ba, amma kuma na ilimin mukamin. Kaga dalilin kenan aka mai da ni housemanship a Vatican Palace, a cikin gidan Paparoma, in zauna har 1960 tukuna. To an rasa yadda za a yi, sai aka, lokacin da na zama, na samu na daidai shekara 30 din a 1960, sai aka bani sanda. Na zama bishop, sanda na jagora mutane zuwa ga wuta. Bai na jagora ga zuwa mutane ga tsira ba. To wani Christian ne yau, tsoho duka duka cikinsu sune Olubunmi na Lagos. To ni na girme shi. Lokacin da na 1957, shi ya samu nashi 1961. Ya samu 1961. A dukkan Christian nu Najeriya yau ba wanda yake sa'a na. Ba sa'a na a cikin ilimin theology. Idan ka faɗa sunana, in ina so in yi makabala da su, gudu suka yi, don sun san ba su kai ni ba. Ba su kai ni ba. Ba sa'a na. Ko Peter Jatau na Kaduna ya zo ya same ni a makaranta. Lokacin na riga na yi shekara 9 tukuna kafin ya zo. To na fita na bar shi. Na samu, wato 1966 tukuna ya fita makaranta. 1966. Ka sa'a na kenan?
Ina.
1966 na shekara na nawa kenan? Shekara 4 kenan na koyarwa a ABU a nan. As at 1966, shekara na 4 kenan na koyarwa a ABU. Bai zo ABU as a student ba ne. Bai kuma, with my PhD na soma koyarwa a ABU. With my PhD na soma koyarwa 1962, na soma koyarwa a ABU. Then I was not even a Muslim. Bai sa'a na ba ne.
Kai.
Don haka 'yan uwana musulmi, idan Annabi Isa an haife shi kamar yadda aka haife shi a cikin the book of Matthew chapter 1 verse 1 ɗin nan, abin haihuwa Imanu ya zama daidai da mahalicin shi?
Na, ba zai.
To a lokacin da aka yi uwar shi din, ina yana na tare aka halice uwar shi ko kuma halice kakan shi?
A'a.
To Trinity nan ma hauka ne, bai addini ba. Sannan kuma mu duba lokacin da aka halicci mala'ikan, shin Annabi Isa yana gurin?
A'a.
Mala'ika shi yana na lokacin da aka halicce shi?
A'a.
Ya taimake Allah don a halicce shi?
A'a.
To ta yaya su kuma uku nan suke manu, suke zama 3 in 1? Ta yaya uku nan za su manu su zama 3 in 1? Kai, mu yi aiki da hankali mu nan.
Gaskiya.
Da Musa, da Isa, da Haruna. An san kowane mutum kenan ko? Yana yiwuwa su manu su zama ɗaya? Sai dai a ce Musa daban, Haruna daban, Isa daban ko? To ta yaya mala'ika da Isa da Allah su manu Su manu bai aka ce separate bodies ba fa, separate entities ba fa. Ta yaya za su manu sannan su zama guda ɗaya? Kuma ba inda aka faɗa haka cikin Bible cewa in sun taba manuwa. To idan na faɗa haka, ina nema su yi mun musu, sai su yi shiru, don ba abin da za su yi tanka mun. To mu ji kuma har yanzu 'yan wannan musulmi.
Na'am.
Shin a lokacin da annabi aka ce Bible ya ce wata rana Annabi Isa zai sama, zai zauna a hannu daman Allah, a hannu daman Allah. Idan Annabi Isa ya yi sama ya zauna hannu daman Allah, a sai bai mutum biyu kenan ba? Ko kuwa Annabi Isa da ya yi saman sai Allah ya hadiye shi, sai ya shiga cikin Allah, bai sai su zama ɗaya ba? Ko kuma Annabi Isa ya hadiye Allah, Allah ya shiga cikin shi tukuna a ga ɗaya ba? Amma in dai za a gan su daban-daban, Annabi Isa yana hannun dama, mala'ika na hannun hagu, a mutum uku kenan, bai zama ɗaya ba. Wannan ko mahaukaci ba zai ce su mutum ɗaya ba. Sai dai an nuna mana cewa Annabi Isa ya zo ya shiga cikin Allah, mala'ika ya zo ya shiga cikin Allah, sai aka ga Allah ya zaune shi kadai. To haka Bible bai ce Allah yana zaune shi kadai ba, Allah ya ce su uku suka yi zaune. Allah bai ce su shi kadai ba. Sannan kuma a nan Annabi Isa da kanshi ya ce, ya gaya wa mutane da aka ce ga uwar shi a cikin the book of Matthew chapter 13, da cewa ga uwar shi da ‘yan uwan shi sun zo suna magana waje. Sai Annabi Isa ya ce ba wane ne uwa, wane ne ‘yan uwa? Say the Lord our God, only him shall we worship. The Lord our God. Akwai bambanci a nan, sai dai waɗanda musulmin da ba su jin turanci sosai suka yi kamar yadda turawa suka yi ɓatawa. Turawa suna ɓata mana, amma musulmi 'yan boko, musamman ma 'yan boko, 'yan boko su ma suna kamar yadda aka ce God is the greatest. To musulmi da ya ce God is the greatest bai jin turanci ne, bai san ɓatawa ake yi ba. Ni ɗin nan, lokacin da ina a nan Bauchi, ina Commissioner of Justice a Bauchi nan, Attorney General, a zamanin wani soja ana ce Abu Ali, yana governor a nan. To sai office na, sai akwai messenger nawa, Anni ne, mutum Tangare Anni, amma sunan shi Musa. Sai ina ce mushe, mushe. To sai har ya dace Ibrahim Arab, Allah ya ji kansa, ya zo Bauchi. Ina wannan mutum, mutane biyu nan, Allah ya ji kansu, da Muhammad Gumi da Ibrahim Arab, suna kaunana sosai, suna sona sosai. Ko lokacin da ina Bauchi a nan, kowane Lahadi da sati da Lahadi ina gaban Sheikh Muhammad Gumi ina karatu. Da ya zo Bauchi sai ce bai zai tafi ba, sai ya je ya gani na office na. Sai na ce, mushe, kawo mishi minara. Sai ce, a ya ka ce mushe? In ce sunan shi Musa ne. Sai ce mun sawa. Sunan wani annabi ne fa, Musa annabi ne. Kai kada ka bata, kana batawa, bata sunan wani, kada ka sake yin haka. Idan shi bai sani ba, bai musulmi ba, amma sunan kuma sunan wani annabi ne, a kira shi Musa, kada ka ce mushe, kai ka bata sunan. To haka turawa suna bata mana wasu abubuwan. Annabi Isa ko a cikin Bible, cikin the book of Nehemiah chapter 8 verse 8, da ya daga hannu da zai yi sallah, da Annabi Isa zai yi sallah, aka fassara mana, yace God is the great. Bai ce God is the greatest ba, yace God is the great. Amma ka ce God is the greatest, ina primary school 1936, teacher na ya ce great, greater, greatest, small, smaller, smallest, big, bigger, biggest. If God is the greatest, that's subjecting God to comparison. God is utmost great. God is all great. God is total great.
God is highly called great. Amma ka ce God is the greatest, sai an samu great, greater, kafin a samu greatest. To amma musulmi suka ce fa, ya ce a littattafai na ba za ka ji yadda na ce God is, make God comparison ba. Don ina jin turanci, inda bature yana jin turanci, ni ma ina jin turanci. Sannan kuma musulmi sai in an haifi da aka ce Muhammad, Muhammad. Kana ji? Sai ‘yan boko sai ce Muhammad, Muhammad, bai mu dammatul mimu ba fa, kada mimu din damman ne, dammatul mimun ne. Amma sai aka ce Mohammed. Ka gan kama MED kuma a ƙarshe. Muhammad, ko? Muhammad. Amma suka ce Mohammed. Ka san ma'ana da Ibrananci? To, mun gode wa kere. Ɓatawa ne, mun gode wa kere, amma ‘yan boko sai ka ga idan ka ga sun ce sunana Muhammad, dan boko ne. Ko kuma aka ce ma mutum Ahmad, Ahmad, sai ce Ahmed, Ahmed. Ya san ma'ana, ina jin yaren, don na zauna kasan inda ni ina rubutu da yaren. Sai ce sunana tana da kere. Tana da kere, Ahmad, Ahmed, Ahmed, tana da kere. Wata kenan tana da kere. Sunanka kuma Ahmad. Amma ka ce tana ɓatawa ne da gangan. Ana ɓatawa ne da gangan, ka ce musu Muhammad sai su rubuta maka Mohammed. In ka ce musu Ahmad sai su rubuta maka Ahmed. Ba yi da ci, ɓatawa ne. To, a nan Annabi Isa ya ce, "The Lord our God is only one God." Akwai bambanci musulmi in yana jin turanci, idan aka ce Lord God, ana nufi mutum ɗaya ne, amma interpretation akwai bambanci. I believe ina barista don
Ga barista.
Eh? Okay. To, shi ma barista ko?
Eh.
Oh, fine. Ina fata duk turancin da zan yi kana ji kenan. Kaga, sai wato God and Lord, they are referring to the same entity but different interpretation. Idan ka ce God, that is adoration of monopolism. Idan ka ce Lord, that is adoration of doxology. Annabi Isa ya fada su biyun cewa the Lord our God is only one. Bai ce biyu ba. The Lord our God is only one. Wato bambanci, bari kwatanta da Hausa.
Na'am.
Akwai da tauhidi rububiya kenan, da tauhidi uluhiyya. Idan God, to shi ne ya halice mu, shi ne yake shi ke ciyar da mu, shi ke kula da mu, shi ke menene duka, that's God side. Amma Lord shi ne za mu girmama, shi ne za mu bautawa, shi ne za mu kaza kaza, that is the another side. Amma Kiristoci ba su san hakan ba. Kuma Annabi Isa ya bayyana mana haka kuma, amma ta yiwuwa wasu ma musulman ba su san akwai the same entity but in different interpretation ba. Na ukun shi, adoration of numerology. Adoration of numerology. Wato, in ka haifi ɗa yau, duk wanda yake matan shi yana da ciki yanzu, ka jaraba ka gani. Idan matanka tana da ciki, Allah ya sa ta haifi ɗa namiji, ka je ka yi huɗuba da suna ka ce Allahu. Wallahi ba za ka yi sunan wannan ɗan ba. Zai koma. Allah bai bukatan haka. Ka yi huɗuba yau ka ce Allahu. Idan hali ya yi rayu har ka yi suna, in ka gani na ka yi mun duk abin da ka so. Na karanta a cikin a theology da cewa Allah bai bukatan. Ka Aka iya kira duk ko menene, amma ba dama ka ce ka yi huɗuba ka ce Allahu. Ba ka isa ba, ba za ka yi sunan wannan ɗan ba. Ko mai yiwuwa ne a ranar ma ya mutu ko kuma wace, ba za ka yi sunan ba. Ka kira ɗa Allahu ka gani. Idan ka kira, don haka Allahu bai yiwuwa a ce wani daban Allah ko kuma wani abu daban Allah. Don haka kuma a nan Annabi Isa ya ce, "The Lord our God is one." Bai ce biyu ba. So shi kuma kanshi an hada shi a cikin alloli ukun fa, amma bai ce ni ma na ciki ba. Shi bai taba ce shi Allah ba. Sannan kuma 'yan wani musulmi, shi taya za su zama biyu, zama Allah da Allah ya zama ɗaya? Jesus, and what I'm saying here, Jesus was on earth. Jesus yana kasa. God is in heaven. Allah yana sama kamar yadda yake faɗi. The Holy Spirit was flying about like dove. Shi mala'ikan yana yawo, yana kamar tsuntsu, ko? To taya za su zama ɗaya?
Babu.
Wannan yana sama, wannan yana kasa, wannan kuma kamar tsuntsu. Taya za su zama ɗaya?
Babu.
To sai dai mahaukaci ya ce su ɗaya. Wannan yana sama can, a sama bai yana kusa da kasa ba. Wannan kuma yana tsakiyansu yana yawo. Wannan kuma yana kasa. Sun zama ɗaya kenan?
Ina.
Akwai hankali a nan?
Babu.
To mu ji, 'yan uwana masu da'awa, ku ji da kyau.
Na'am.
Sannan kuma, a lokacin da a cikin 'yan wani Annabi Isa ma, lokacin da Annabi Isa, when Jesus cured a blind man, they glorified the God of Israel. That is the Matthew 15 verse 31. And that the God of Israel, wato Allah, Allah mutanen Isra'ila, is the only God known on earth. Allah mutanen Isra'ila nan shine kadai Allah da aka sani a duk faɗin duniya.
Allah.
Don saboda shi ya sa wani wato makaho, makafi guda ya ba da suka zama, suka samu idonsu, suka ce, "A, lailai ba mai yin irin wannan abun sai Allah mutane Isra'ila nan," don ana gani kaman Allah na mutane Isra'ila ne, saboda annabawa da yawa an sauko da su a cikin Yahudawa ne. Ana nufi Yahudawa ne. Annaba da yawa an sauko da su a cikin Yahudu. Amma Yahudu ba su yarda da Allah annabawan ba. To har Allah ya musu, Allah ya la'ance 'yan Hudu. Yahudu Allah ya la'ance su. Me ya dalilin da Allah ya la'ance su a cikin Book of Jeremiah chapter 13 verse 16? Cewa, "Woe unto thee, O Jerusalem, thy iniquities have been known upon the mountain and the valley. How then shall," menene kuma? Eh? Ban kai ko ina ba fa. Na ko kuli kuli da na yi sa nan, bai zo cikin shi ba. To shi ya sa na ce sai a yi a bayan lisha, mu kai har ƙarfe 10. To kaga abin da na diban da nake son gaya muku, fere ɗaya ne kawai na yi, ga kuma saura guda shida. Kuma na da hujja duk a Bible ne, idan na, to, bai ɓace ba. Ba, cire mun.
Wannan?
Bani da yan wannan. To, don ana takaita mun ga abin da zai ci, zai taimake ni. Amma na goben, inda zan yi goben, kada a yi a tsakanin magariba da isha.
Na'am. To.
A sa bayan isha.
To.
Domin kawo cikakke.
Na'am.
Ta yiwa a sake gani na.
Allah.
Ta yiwa bai za a sake gani na ba.
Allah.
Ni ɗin nan na tare da abu uku.
Allahu Akbar.
Ina tare da abu uku. Na ɗaya, ina tare da hypertension, har ma ya zama mun cardiovascular issue. Ina ta fama da ciwon zuciya. A kan shi ne ana yawo cewa professor ba lafiya, professor ba lafiya. Sanda aka tafi da ni India, cardiologist da zai mun operation sai ya duba birth certificate nawa.
Folder nawa. In ce, "Ah, kai yanzu shekara 80 da wani abu. To ni ba zan iya maka operation ba a zuciya ba. Wanda ya wuce shekara 80 ba a mishi operation a zuciya, don bai za ka rayu ba." Na ce, "To, daga Barau Dikko a Kaduna, likitoci ne suke ce in zo za a yi mun operation nan kuma in warke." Sai da na masa mishi, sai ce in gaya maka, ni musulmi ne, kai ma musulmi ne.
Allahu akbar.
Na san abin da na yi za ka mutu ba zan yi ba, sai dai a kira wani likita ya yi, don na san za ka mutu, ba zan so ka mutu, ni na san ka za ka mutu. Da na ci gaba dai sai ya ce, "Kai, in gaya maka, ko baba nan da ya haife ni ka girme shi. Don haka ni ba zan yi ba." Sai na ce, "Meye mafita?" In ce, "Za mu rubuta maka magani. Ka je garinku, ka ba pharmacist da yake da license, sai ya dinga kawo maka maganin, kana ba shi kuɗi." To, kaga yanzu har na tafi, har ma na fi wasu ku nan ƙarfi.
Allahu akbar.
To, ina fama da wannan cardiovascular issue. Ina fama da sugar, diabetes. Ina fama da tsufa. Dukkan su nan nauyi ne yana kashe, suna kisa. Mutum ya yi tsufa, ya tsufa, ya tsufa har ya mutu. Mutum ya yi diabetes har ma ya kisa. Mutum ya yi sugar har ya, abin nan, ciwon zuciya har ya mutu. To ta mai yiwa ne ba zan zo kuma ba, mai yiwa ne. Wannan littafi, dukkan annabawa suna sallah.
Allahu akbar.
Bambanci a tsakanin Bible da Qur'ani akwai 221 a nan. Kamar yadda na fara gaya muku, Allahnmu bai gajiya, Allahnsu yana gajiya. A cikin the book of Genesis chapter 12, Allahnmu Al-Samad ne, dukkanmu muke nema gare shi, shi bai nema komai ko gare mu ko, mun dogara gare shi ko. Amma Allahnsu a cikin book of Genesis chapter 12, ya roki Annabi Ibrahima yana jin yunwa, Annabi Ibrahima ya hada mishi shayi. Da ile-ile irin shi. To shi ne ka cikin wannan, da kuma wannan abubuwan da nake faɗa yanzu nan akwai su a nan ciki. Sannan kuma wannan din shi ne nake nufi holiness of the Bible, path of fallacy. A nan na nuna kace-kace na da hujjoji daga Bible 158 cewa Kiristanci ba addini ba ne. Wannan littafi ne ya sa fastoci guda 42 suka haɗa kai, suka yi tawaye, suka zama musulmi.
Allah.
Da aka kai wannan littafi sai aka kai shi London, aka kai shi ko'ina da sai da Archbishop na Canterbury. To dalilin shi ne ya ga gaskiya nawa, in dai gaskiya ake yi, har ma by proxy bai so ya yi magana da ni direct, sai ya tura mutane cewa gaskiya, in dai gaskiya ake so, kai kana da gaskiya, kana da ilimi. Don haka aka ta interview a gani, aka yi ta interview da ni, na dawo a yanzu kuma ana sake komawa, wato an mai da shi print, an mai da shi littafi. To ana so in je in sa hannu, ni ne na yi littafin, domin su suka bayyana su a can, zai zama musu wani ja'ib na tsakaninsu da mutanensu. Amma idan ni na je na sa hannu cewa ni na yi, za su iya bayyana shi ko dalilin da za a musulunci zai bunkasa a London.
Allah.
To shi ya sa zan tafi. Don haka idan kuke samu, kuka fansa wannan, wannan 3,000 ne kacal, wannan 2,000 ne kacal. Idan mutum ya samu ya fansa, zai iya karanta. Tunda aka nuna mun ga lokaci ya yi, abin da zan iya faɗa kenan. Wannan na zo da shi ƙwaya 30. Wannan ma na zo da shi ƙwaya 30. Na kawo wa 'yan da'awa ta hannun Sheikh. Don akwai wani shekara da na zo da shi haka, Sheikh ne ya karba duka a lokacin, wannan ba wani daban inda na yi, shi ya karba duka a wannan guri yana kallon nan, bai cikin nan masallaci ba, ina ga wani hall ne a can. Eh? A'a, a nan kan titi nan. To shi ya karba duka gaba daya lokacin 95,000, shi ya karba ce a Dr. Hassan, ban gan shi ba. Dr. Hassan. Eh? To, sai ya ce, kai ne a bani kuɗi. Haka, don haka, yanzu ma one good turn deserves another.
Ko gaba ɗaya nawa ne?
Ya, gaba ɗayan su?
Guda 30.
Kudin gaba ɗaya 150.
To, Malam Bala, ka je ka biya shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, amma na gobe, na gobe, Da Allah, bai tsakanin magariba lisha ba.
Na'am.
A bayan lisha ne. Domin in gaya muku sosai, don na gobe na yi da zaɓin shi, shine zai ya fi wannan ma. In gaya muku sosai, don ta yi wa zo, ta yi wa ban zo. Amma idan kun kira 'yan dawa, kamar yadda suke taba kira ni, na yi sati ɗaya tare da su a nan. In an kira ni, mu yi sati ɗaya ko sati nawa, I'm ready to come. Amma kada yanzu ba, sai na dawo daga London din. Idan kuma na dawo, a yi kira ni da sauri sauri, saboda in azumi ya zo ba na iya tafiya. Don na tafsiri guri biyu a rana ɗaya. Ni nake tafsiri a permanent site na NDA da Turanci. Ni nake tafsiri a masallacin kofan gidanmu da Hausa. To don haka kuma bai darasi ɗaya ba ne, ina nazarin wannan daban, ina nazarin wannan daban. Ni kuma tafsiri na zan yi bai baki ɗaya fasara ɗaya ba ne, a'a, sai na karanta tafsirai mutane game da wannan abin da zan ce, wannan kaza ya ce kaza akan wannan aya, wannan ya ce, shine tafsiri. Amma baki ɗaya fasara ɗaya nan ya tafsiri ba ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka. Allahu Akbar. Professor OON SAN, muna godiya.
Gadagwa of Idoma land.
Agadagwa of Idoma land.
Wato ma'ana Ciroman Idoma.
Ciroman Idoma kenan. Allah ya ƙara lafiya. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Maka da alheri.
Wannan gudunmawa da ake bayarwa musamman ga ɗalibai da kuma waɗanda suke ɓangaren da'awa suna samun haske na irin wannan karantarwa, suna ƙara samun ci gaba na irin tsarin bincike da karatu da suke a fagen da'awa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma malam da yake ƙoƙarin duk lokacin da ka zo wurin shi sai ya yi ƙoƙarin samar da wata dama da za a ji muryanka don ka isar da irin waɗannan saƙonni, shi ma muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, yau bayan almajirai da waɗanda suke daga ɓangaren da'awa duka, an ƙara da gidan tibinmu na Al-Irshad, wanda shi ma ya ɗauki wannan shiri. Kuma ina ga idan an sake samun dama, ko da studio ɗin Al-Irshad ɗin ne, sai a je da kai a sake samun awowi, a yi episode daban-daban wanda za su rinƙa ba da gudunmawa cikin duniyar musulmi baki ɗaya. Kuma wannan gidan TV na Al-Irshad yana yaɗa program ne kai tsaye zuwa ga duniyar musulmi baki ɗaya. Ko a ina mutum yake a faɗin duniya yana iya kama wannan tasha idan ya sa frequency ɗin da ake samun wannan tasha. Da haka muna ga insha Allah wannan ziyarar taka ta bambanta da ta baya wancan shekaru, don mun samu yau jami'an Al-Irshad sun zo sun ɗauka. Kuma cikin abin da muke tunani a ƙara samun wata dama ka je a studio ɗinsu don ku yi program iri daban-daban wanda za a ci gaba da yaɗawa episode episode har iya irin awowi ko mintoci da ya kamata a yi. Muna fata Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya saka maka da alkhairi. To kafin mu ƙarƙare, za mu mayar da abin magana zuwa ga shi mai masaukinka, wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa da kuma ofis ɗin ƙasa da ƙasa na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, don ya gabatar da ta'aliki cikin wannan jawabi ko maraba gare ka kafin mu je zuwa ga mataki na gaba kuma mu tashi zuwa ga yin sallar isha. Allah ya saka da alkhairi.
Kafin ma ya yi magana.
Na'am.
Akwai abin da ya mun da yake ya fi ƙarfi na, ni bai kai ga hakan ba. Inda aka sa na ni kwanan nan, to ya fi ƙarfi na.
Ni ina fi so wanda ya fi haka sauki. Kada kai inda a yi kashe kuɗi da inda ya kashe kuɗi ana amai da ni sarauta kenan bai da dan dawa ba ne. Dan dawa a'a, abin da ya sa lailai na yarda da hotel din saboda ina yawaita fisari fisari a cikin dare, zan tashi kamar sau huɗu ko sau biyar. To amma idan na kwana gurin da ba bayi kusa, ina zama mun shi yasa na yarda. In ba haka ba zan yarda da hotel ba. Da ko a nan ma sai in kwana. Kuma gashi sai a bani abinci plate ɗaya ce biya 5,000. Abinci 1,000 ya ishe ni. Amma ga sadan gurin kwana, ga sadan kuma abinci. Yanzu da da aka kawo mun dubu.
Karanci ne na malam kuma insha Allah ta'ala.
Ranka dai Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alkhairi, kuma gashi yanzu za mu kai ga malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gaskiya kamar yadda kowa ya saba ji di abu idan ya ƙayatar da ni, dama da hamdala nake buɗewa, rufe kuma da hamdalar, amma ba ta riga bismillahir rahmanir rahim ba, farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. To gama wannan rana ta 19 ga wata na Jumada Athani ko a wannan shekara da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, kuma yinin da yake 20 daidai ga watan 12 Disamba, kamar yadda sashin Kiristoci suke bayani. Dan kaje Ethiopia ko ƙasar Habasha sai ka tarar da waɗansu su kuma kwanan watan nasu na Kiristancin shi kuma ba haka ba. To gaskiya wannan babban malami mai albarka, Professor Daud Ojobi, wanda tun wani zuwa ya zo ya yi mana wa'azi cikin gabatarwarsa, digiri na gugan digiri har 12. Yau kuma gashi digiri na gugan digiri 17.
Bachelor degree shida, master degree shida, PhD guda biyar.
Allahu akbar. To kun ji ma ba digiri ne da ƙwaya ɗaya ɗaya ba, wani sai an dunkule uku a ce ɗaya. To kun ga wannan baiwa ce ta Allah da yake wa bayi don ya taimaka wa sashin bayi ɗin a layin ilimi. Kuma tafiya mabuɗin ilimi, shi ba ma tukun ya yi zama ne kamar abin da Hausa suke ce kifin rijiya ba. Ya samu wata university ya yi firamare a gurin, ya sakandare a gurin, ya yi digirin farko a gurin, ya yi na biyu a gurin, ya yi na uku a gurin, a ba shi shaida. Yana da bambanci da wanda ya kewaya gurare daban-daban. Wato abin da muka ji a wajen sa, mun ji irin yadda ya tafiye-tafiye, kuma da yake tsaye ne mai himma, ba inda yake zama ba karatu. Sai je ƙasa har sai ya ji harshen mutanen, kamar yadda ya ta kawo mana bayanin Hebrew ɗin nan. To wani ma yau ya ji Hebrew ɗin, to shi kuma ya ji har ya nuna mana ga bambancin wayanda yake don mugunta kawai za su canja maka kalma, suna nufin wani abu mummuna, su sa wai ka fahimce shi a mai kyau. Kamar Muhammad, kaga munjaye da rufu'a bisa shine mu, hasaɓe da shadda da fata bisa ko Da fata bisa shine ha. Munjaye da shadda da fata bisa shine ma. Muhammad. To kaga dal ɗin nan Muhammadu ne. Da amma a nan za a tsaya sai a ɗaure shi. Ya ce Muhammad. Sai ware ya ce da wanda suka faɗa don mugunta da ‘yan bi ta zaizai da ya kira ɗan boko wasunsu. To sai suka ce Muhammad. To shi wancan ya faɗa don mugunta ne. Shi kuma ɗan bi ta zaizai gani yake daidai ne sai ya dinga faɗa haka. To kuma Ahmad shi ma nafsu shi. To duk ya zo ya nuna mana wa'annan abubuwa. Ya ce to zan yi muku bayani. Ya ce zai ɗauko littafin Bible ga nasa nan ya shekara wajen 60 da shi. Ya ce wa'yansu duk an bambanta an bambanta, yanzu ana neman irin nasa, yana ƙoƙari kada ya ɓata, don ya ɓata da wuya ya samu kamarsa. Saboda suna mummutsuke waɗansu abubuwan sun hau musu kaso da kansu suke cirewa. To sannan ya ce duk zai ɗauko Bible ɗin ya gaya mana abubuwa, ga hujja guda kaza a gu kaza, guda kaza a gu kaza, wanda ya nuna mana gaba ɗaya dukkan annabawa da manzanni ƙwara ɗaya tak ba wanda ya taɓa zuwa da bayani face ya ce Allah ɗaya ne. Kuma in ya ce ɗayan nan ne, ba wani annabin da zai zo ya warware wannan. Wayanda aka yi ƙoƙarin canjawa ana ɗaga sunansu da gangan akan son rai da ɓadda mutane, kamar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, shi karan kansa ba guri ƙwara ɗaya tak da ya ce shi ne Allah, babu, ko ya ce kuma biyu ne, babu. Don mun ji a cikin wannan bayani ya yi mana bayani da tsarin. To hankali ma da Allah ya bamu ni ba kamarsa ba, ni da Alƙur'ani zan kawo, ni kuma don shi nake ɗan mamarawa ina koyo. Allah a cikin Alƙur'anin ya nuna ɗan adam da ya halitta mu kamar yadda ya halitta kowa da komai. A wajen halitta kowa da komai, Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin kowane abu. To a cikin kowane abu ɗin nan, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma kan kowane abin shine mai tsaro, yana ganin mu ciki da bai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi wakil ne. Wa huwa bi kulli shay'in wakil. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Haka na karanta. Yawwa, Allah shine mahaliccin kowane abu, kuma akan kowane abun shine wakili mai kiyaye wannan taliki nasa. Ba mai tsaron kansa da kansa, Allah da ya yi mu ne yake tsare mu, kamar yadda shi ɗaya halitta mu, shi ɗaya yake tsare mu da abin da muke so mai yawa da kaɗan shi yake ba mu, ba mai taya shi. Ya nuna mana to ko ma ba a kawo maka maganar shafi kaza chapter kaza ba, ai Allah ya ba mu hankali. Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lam.
الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah, Allahu akhrajakum, shi ya fitar da ku, ya ku waɗanda duk aka haifa, min butuni ummahatikum, daga cikunan gyatimunku, ran da aka fidda kai din, la ta'lamuna shay'an. Akwai ran da professor bai san ko alif ba sanda aka fidda shi. To, waja'ala lakum sam'a, sai Allah ya ba mu ma'aikacin taro ilimi, ya sa muku ji, wal absara da gannai, wal af'idata da tunani na zuciya, la'allakum tashkurun, ko kwaye wa Allah godiya, dan ba wanda ya ba mu sai shi. To kaga yau ka duba wannan malami, tara ilimin da ya amfanin da yake wa duniya gaba ɗaya. Da kansu Turawa a Ingila, in ka zo kana yawa magana Kiristanci a Najeriya, da ka ce ga ɗan Birtaniya, ba ya ga mahaifinsa ba, don su suka kawo musu. To kuma yanzu su suke neman sa ya je don Allah wannan littafi ya sa mara hannu don su samu hujja yaɗa shi. Suna kuma ta musulunta. Wata ran in ya zo zai muku bayani za ku ji. Kuma in ba a je can ɗin ba ma, a duba mutum nawa ne wanda sun kai sun kawo an ce musu bishop ko kaza, sama da 40 lokaci guda sun musulunta sanadin karatunsa. Allah ya ƙara maka albarka. Kuma wato cikin jawabin da ya yi, da yake shi ya kawo a Bible ne, ni kuma Alƙur'ani zan kawo. Akwai gudun da ya bayanin wata nukuda cewa Allah ya halitta mala'iku da haskensa. To, a musulunci kuma da shi hasken, mutum dai daga tsantsan laka ne Allah ya halitta mu. Shi kuma aljani da balbalin wuta, mala'ika da haske. To da hasken da balbalin wutar da ƙasar sun shiga cikin Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ne mahalicin kowane abu. A cikin ukun nan akwai wanda ya fita ne? To sai Allah ya nuna halittarsa ba jikinsa yake ɗiba ko haskensa ya yi halittar da shi ba. Amma 'yan wahadatul wujudi kaman sufaye sai su ce an halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wai da hasken Allah. Idan aka keɓanta da su ba su ga idan wanda yake ya sani ba, sai su ce to idan haske aka cusa shi a cikin wancan hasken, hasken aka cusa shi a cikin wancan hasken, a ce an halitta Annabi Muhammadu da hasken Allah, ya halicci samai da hasken Annabi Muhammadu, ya halicci kaza da hasken Annabi. To in wannan haske ya shiga nan, wannan haske ya shiga nan, wayan sun koma, sai su koma, wai sun koma cikin hasken Allah. To ya zamanto uku kenan ko dubbai ma cikin ɗaya. Don su sufaye taɓarɓarewa su tafi ta Kiristoci. Don Kiristocin sai su ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, su kuma sai su ce komai ma Allah ne. To kaga kafircin nawa nan ɗin ma ya taɓarɓare fiye da wancan ma. To amma tunda duk kafircin ne, duk dai wanda ya kafircin ai wuta ce ƙarshensa, sai dai in ya tuba. To shi kuma Allah ya nuna halittarsa sai ya ce wato a cikin surati Yasin ya yi bayani, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya ka al'amarin halittar Ubangiji, idza arada shay'an, in ya yi nufin halitta wani abu, shi Allah baya abin da bai yi nufi ba. Duk abin da kaga ya dama ya nufin sa ne. To an yaqula lahu, ya ce da abin kun kasance. To a nan ya cira daga jikinsa kenan.
Ya cira daga haskensa kenan. An ya kula lahu, sai ce da shi kun, kasance abu kaza, fa yakun, sai halittar nan ta kasancewa yadda Allah yake so. To kaga tsari na Alqur'ani kenan. Kuma daga ƙarshe, gaskiya Allah ya yi mana gudunmawa da rayuwar Professor Dawud Ojobi. Cikin baiwar Allah akwai tsare man lafiyarsa. To Sheikh Sa'id Hassan Jingir da ya je India wajen likitan da ya mara aiki, sai cikin wannan malami, wani irin aiki kake yi ne? Shi kuma wancan likitan fa ba musulmi ba ne. Da yanzu ciwon zuciyar da Malam Sa'id ya yi ta wuce shekara 25. Ya ce, me aikin ka? Ya ce, ni ina wa'azi. Wa'azin menene? Ya ce, na musulunci. Sai ya ce, to Allah yana son ka. Ya ce duk mutanen da ya musu aiki, ya ce ba saura kowa sai kai. To sai in ɗauko wannan fasaran kawo jikin Allah yana kishin nasa. Wato khairukum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin ku wanda shine Allah ya bashi tsawon rai kuma aikinsa ya yi kyau. Ina fata duka za mu dace da haka. Kuma ku duba tawali'u a gurinsa. In dai kana taɗi a nan gurin bayan cewa ba sa'ansa, to waye kuma ya kewaye duniya kamar sa a nan ɗin? Zan za kuma duk kiristocin Najeriya na duk wata sarautar da aka ba mutum to ya girme ma. Ko ba haka ba? Ko ba dama a yi musu. Don me? Dan gaskiya ce. To saboda haka kun ga Allah ne yake yaɗa addinin musulunci. Idan ka ji makamai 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 da ya taka a kiristanci, wani rabin rabinsa bai taka ba, yana can yana rawa yana tsalle. To shi kuma ya je ya ƙure ya ƙure har ya je Vatican ya yi shekara 9. Amma duba kuma aikin da yake yi da baki da aikin jiki da kuma rubutu. Ma kutiba qarra wa ma hufiza far. Abin da aka rubuta ya tabbata. Wanda hadda aka yi sai ta dinga yin zaure zaure, a tuna wani a manta wani. To Allah ya ƙara maka albarka ya taimake ka. To ganin sa kawai mu ya mana wa'azi. Za a ce to yanzu ga wannan da wannan shekaru yana aiki, to balle mu ɗan shekara ƙasa da tasa da kaza, ina mu ina hujjar rashin aiki. Ku duba faman da yake da rashin lafiya, amma da yake yana da dogara da Allah, kai in ba ya faɗa ba ma baka sani ba. Da kansa ya ce a nan na fi wani ƙarfi, kuma ai gaskiya ce. Allah ya ƙara maka albarka. Wa barista da sauran manyan malama da aka zo. To wannan malami mai albarka ne. Gurare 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 da ya je, in ta daren taure sai ya kwana a sama. To na mutane 'yan lashe-lashe wanda ba za ka sauka ba sai da lallausar shimfiɗa da hotel da roƙe-roƙe kaza. Ya kuma nuna mana hatsarin cutar ɗalibinka, inda waɗansu lecturers suna sayarwa da ɗalibansu hand out, in baka saya ba ka faɗi, in ka saya ka ci. To kaga saya shine karatu. Wata kuma don lalacewa, don jarabar lecturer ɗin, in ta kwanta da shi ta ci jarrabawa, in bata yadda ba ta faɗi. Wayan nan a gaban Allah za su sha wuta, kuma in suka mutu ba su tuba ba suna kafirci, to in sun shiga fa ba fita za su yi ba. Allah ya kiyaye mu. Ya nuna mana matakan da ya zamanto a cikin san ya gaya mana daga 1900 da kaza, da ya je ya ga wani jagwalgwalan sai ya ce to bari ya aje ya koma da'awa. Me da'awa? Kiran mutane, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikma, da hikiman nan da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da annabawa sananniya, al alif wal lam, al mu'arrif bil alif wal lam, Alhikima tana da bambanci da hikimatun. To, wal mau'izatil hasana, da wa'azin nan mai kyau wanda a cikinsa da hujjoji, ba buga ƙirji ka faɗa abin da ka ga dama ba. Ko ba dama masani ya ga an yi abin da ba daidai ba, ya ce, "To, kar in faɗa a ji haushi." Allah ya ce da annabi, "Wajadilhum," kai taƙaddama da su, amma kai ba za ka bar layinka ba, billati hiya ahsan, da hanyar nan mafi kyau, wa'azi da hujja. Allah saka maka da alheri.
Amin.
To gashi ya ba mu cewa in Allah ya ba da tsawon rai, gobe zai ƙara mana. Yau Malam Muhammad Muhammad, minti nawa yayi? To sai a ninka ma gobe. Oh, za ku yi, to babu lokaci ko? To amma ai ya gaya mana kuma. To shikenan, tunda an yi karo. To, kafin ma ya gaya mana, ya ba mu wani albishir ɗin, ya ce zai je London, kuma insha Allah in ya dawo zai zo mu samu kwanaki ma. Mai yin Allah ya ba da iko kafin azumi in Allah ya yarda. Professor, Allah ya ƙara maka albarka. Mun je Kaduna mun yi wa'azi, na yi zaton za su je su gayyato ka ma da za ka zo, wataƙila abin ya haɗu da baka nan.
Allah ya ji kan Malam Zakari, limami na Tudun Wada. Abu kaɗan shi ke zo ya gaya mu da kanshi.
Allah sarki.
Yanzu ya mutu.
Allah ya ji kansa.
Ya rasu.
Allah sarki.
To shi ne kullum yake zuwa, moto ma yana zuwa da a sa kaset na Malam Yahuza In yana zuwa ko ina ne ke sai a ce ga mutane kaza zuwa.
Bauchi.
Mutane kaza.
To, insha Allah.
Babu, ba.
Ba shi Allah, zan gaya wa Sheikh Yusuf Sambo za a ɗau mataki akan wannan. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To, saboda haka na gobe kun ga babu kenan, amma za mu iya samun fiye ma da na kwana ɗaya ko biyu bayan Allah ya dawo da shi. Ina yi masa addu'a Allah ya kai shi lafiya, ya ba shi gagaruman nasara, ya dawo da shi lafiya, ya sa ya yi rinjaye. Rinjayensa rinjayen musulunci ne. Kin ga ba magana kuɗi ce a gabansa ba. Amma duk da haka Allah ya tsare masa lafiya da mutunci da kuma ilimin. Wallahi da ba aikin Allah ba ne da yanzu sai ya dinga kame-kame. Wayansu za su ce sun daɗe sun ne kaza kaza, amma in ya soki burutsu sai a ce gigin tsufa. To wannan kuma matashin ma ba zai iya kawo kamar nasa ba ko da ya yi ƙoƙarin karatun. Allah ka ba mu ilimi mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Allah saka mana da alheri. Wannan ƙoƙari da muke taɓukawa, Ubangiji ka tausaya mana ka karɓa. Allah ka maimaita mana wannan irin zama da sauraron juna a gidan aljanna Firdaus da rahamarka. To nan zan ɗaga aya na cewa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na ji alaramma ne mai addu'a ko? To Allah ya taimake mu.
To idan haka nan ne, dan haka nan ne, 3 ga watan January.
Yawwa.
Ina gani nan.
To,
3 ga watan January ina gani nan.
To.
Saboda abin da gobe ba zan yi magana ba kenan, zan tafi abin.
Sai ka tafi ka. 3 ga wata Na January.
January.
To,
Muna Kano wurin.
Muna Kano.
3 ga watan Kano, muna Kano.
Ba mana.
Za mu je sati ɗaya a Kano akwai.
To, sati ɗaya a Kano.
Sai 4 ga wata za mu rufe karatu da Sheikh zai tafi.
Ok, 4 ga wata na ku rufe a Kano.
Za mu rufe.
To, zan zo nan 5 ga watan January.
Allah.
To Allah ya yarda, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, me kake aiki, wani iri na ɗaga addinin Allah, Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Prof, ga tambaya guda ɗaya wurin maganan Bible da ka ce akwai yanzu Bible ɗin da yake circulating a hannun Kiristoci, littafi 66 ne, wanda kai wannan da yake hannunka littafi 73. To shine student na Comparative Studies on Religion suke tambayan cewa ya za a yi a iya samun irin naka, ko menene bayanin da za a iya idan a gane irin Bible ɗin da ake reference da shi.
Ko ni kan na ma idan zan samu sai in juya zawarce da zan ɓad da kamani, ba zan nuna ni musulmi ba, zan samu. Amma na nuna ni musulmi ne, ba za a bani ba. Wato wannan original Bible ne Pope Benedict ya karanta, Pope ne fa, ya karanta original Bible, ya yi resign, ya bar Pope, ya koma yana, aka ce idan ka fita za ka yi sallah za mu kashe ka, sai dai ka yi sallah a gida. Yanzu haka Pope Benedict yana sallah a gida, amma ba dama ya fita. Idan ya fita zai yi sallah waje, za a kashe shi. Kuma ya nuna cewa musulunci ne shine addinin kenan. Pope Benedict yanzu haka yana na gida yana. To Bible original ya karanta.
To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu kira Alaramma Malam Bala Yusuf, ma'aji na ƙasa, don ya rufe mana wannan zama da addu'a.
To ya zo kusa mana. Zo zo nan nan.
To ya yi daidai. Yawwa. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Wa sallam. Makaranta ayatul kursi da qul huwallahu da falaki da nasi. Allahu la ilaha illa huwa. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Makaranta bismillah da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allah mun roƙe ka, muna tawassuli da waɗannan surori da ayat makarantar ta mun kai Alƙur'anul Karim. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta iyayenmu. Malam da yake jagorancin mu muna masa addu'a, muna roƙa masa Allah, Allah ya sa, Allah ya zama ga ya sa a gare shi. Allah haskaka masa ya bashi hanyar bi. Wannan baƙo namu da ya zo, Farfesa Dawud Majobi, muna roƙa masa Allah Ubangiji, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kariya da tsaro, Allah ya ƙara masa nasara a bakin aiki. Wannan abubuwa da yi, wanda abin da ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wayannan suke ba musulmi ba, suka ji wayannan abubuwa, Ubangiji Allah ya ba su ikon aiki da shi, su musulunta, su komo kan layi mu ƙara yawa. Allah ya ƙara mana albarka, ya zo da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah mun roƙe ka, ka ƙara wannan tafiya tamu albarka, Ubangiji Allah ka taimake mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.